Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi ahuwa ga kusan dukkan waɗanda aka kama da hannu a harin da aka kai Majalisar Dokokin ƙasar ranar 6 ga watan Janairun 2021. Shugabanni daga sassan duniya na ci gaba da aikewa da saƙon taya murna ga sabon shugaban na Amurka bayan ya sha rantsuwa. A Najeriya, rikicin cikin gida na ƙara dabaibaye babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar ta PDP, inda ake ta kace nace kan kujerar sakataren jam'iyyar a gaban kotu.
Ko ba mutumin da ya san shari'a ba ya san duk sadda aka ce an ɗaga ƙara, musamman kuma aka ƙara da cewa an nemi a tsaida hukuncin da ya gabata, ya san cewa ya wajaba ga kowa ya dakata sai wannan hukuncin ya fito. Ba kawai da ka ake abin ba.
Har ila yau a siyasar Najeriya, bayanai na cewa shirye-shirye sun yi nisa don ganin an sasanta jagororin siyasar jihar Kano da ba sa ga maciji da juna, wato Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Ganduje.
Kowannensu yana ganin akwai buƙatar yin nasara, kamar idan an haɗu ɗin tafiya za ta fi bunƙasa kamar yadda take a da lokacin da suna a haɗe. Wasu suna ganin a haka ɗin uku uku ta gaza uku ne, akwai wani naƙasu da rarrabuwar ta jawo.
To za a je dukan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi ahuwa ga kusan duk waɗanda aka kama da hannu a harin da aka kai Majalisar Dokokin ƙasar a ranar 6 ga watan Janairun 2021 a wani mataki na nuna goyon baya ga magoya bayan nasa bayan ya sha rantsuwa. Dokar ta kawar da sakamakon, wato ta kawar da yiwuwar yin shari'a ko kuma dukkan wani mataki da shari'a ta ɗauka in ban akan dukkan mutanen in ban da 14 daga cikinsu. Adadin mutanen ya kai 1,590 da aka tuhuma. Daga cikin waɗanda ake sa ran saki daga gidan yari har da shugabannin ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi na Proud Boys da Oath Keepers. Donald Trump ya kuma umarci babban mai shigar da ƙara na Amurka ya yi watsi da dukkan shari'o'in da suka shafi tarzomar ta ranar 6 ga watan Janairu. To shugaba Trump ɗin ya umarci sakataren tsaron ƙasar da sauran shugabannin hukumomin tsaro su aika dakaru zuwa iyakokin ƙasar domin daƙile kwararar baƙin haure. Ya ayyana dokar ta ɓaci a kan iyakar bayan shan rantsuwa jiya Litinin, tare da ba da izinin amfani da dukkan ƙarfin hukuma domin tsare iyakar. Dokar zartarwar ta kuma umarci sakataren tsaro da na cikin gida su yi aiki tare da sakatariyar harkokin shari'a domin aiwatar da tsarin da aka yi na yaƙi da matsalar da shugaban ya yi yaƙin neman zaɓe a kanta. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da aikewa da nasu saƙonnin taya murnar ga shugaba Donald Trump bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Tarayyar Turai zuwa Amurka, Afirka zuwa Asiya da ƙasashen Larabawa na Gabas ta Tsakiya, saƙonni ne ke ta taɗaɗowa na neman yauƙaƙa dangantaka tsakanin Amurka da waɗannan ƙasashe. Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta taya Trump murna, tana mai cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin tunkarar ƙalubalen da duniya ke fuskanta. Sabon shugaban Siriya Ahmad al-Shara da takwaransa na Lebanon Joseph Aoun sun taya Mr. Trump murna da fatan ganin an kawo ƙarshen rikice-rikicen da ake fama da su a duniya. Firaministan Austria, wato Australia Christopher Luxon da na New Zealand sun aika da nasu sakonnin taya murnar. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Firaministan Japan Shigeru Ishiba ya ce yana fatan sabuwar gwamnatin za ta haɗa kai da ƙasarsa domin samar da dangantaka mai ɗorewa da kuma ci gaba. Shugabannin Taiwan da Luxembourg da wasu daga ƙasashen Afirka da sauran sassan duniya sun miƙa nasu sakonnin taya murnar ga Mr. Trump. To sai dai a nasa ɓangaren shugaban Cuba baƙin cikinsa ya nuna da dawar Mr. Trump ɗin bayan ya sake mayar da ƙasarsa cikin sahun masu ɗaukar nauyin ta'addanci mintuna kaɗan bayan shiga ofis. To rahotanni na cewa sabon shugaban na Amurka ya nuna shakku kan ɗorewar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a Gaza a lokacin da aka tambaye shi ko yana da yaƙinin cewa za a aiwatar da dukkan ɓangarorin yarjejeniyar.
Trump ya kuma ce a halin yanzu Gaza na kama da wani wuri da aka yi rusau, don haka dole ne a sake gina ta ta wata hanya ta daban, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito shi yana faɗi a babban ofishin shugaban ƙasa na Oval. Shugaban ya ce Gaza wuri ne mai ban sha'awa da ke kusa da teku mai kyawun yanayi da za a iya cin moriyarsa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya yi ahuwa ga kusan dukkan waɗanda aka kama da hannu a harin da aka kai ginin majalisar dokokin ƙasar a ranar 6 ga watan Janairun 2000 shari'a a kan dukkan mutanen in banda 14 daga cikinsu da yawansu ya kai 1,590 da aka tuhume su akan tarzomar. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Shugaba Donald Trump ɗin ya yi wa magoya bayan nasa afuwa ne domin tabbatar da cewa ya wanke wa magoya bayansa da 'yan sanda da 'yan majalisa da ma sauran mutanen da aka sanya rayuwarsu cikin haɗari ɓacin ran da aka suka fuskanta a lokacin da tarzoma ta ɓarke a majalisar. A yayin tarzomar an ci zarafin akalla 'yan sanda 140, inda har aka watsawa wasu daga cikinsu sinadarai a cikinsu. Mutum huɗu ne suka rasa ransu a yayin tarzomar, ciki har da wani mai goyon bayan Donald Trump ɗin wanda 'yan sanda suka harba. Kazalika Donald Trump ɗin ya bayar da umarnin a saki jagororin wasu ƙungiyoyin matasa masu da ƙayar baya su 14, to amma duk da sakin nasu hukuncin da aka yanke musu na nan. Bayan yin afuwar ya ce da ikon Allah ya dawo kan mulki a Amurka domin ya sake dawo da martaba da kuma kimar ƙasar da ma al'ummarta. Nancy Pelosi, wadda a lokacin tarzomar da aka yi a majalisar ta kasance kakakin majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar Democrats, ta tofa albarkacin bakinta akan matakin yin afuwar da Donald Trump ɗin ya ɗauka, inda a shafinta na sada zumunta ta soki matakin, tana mai cewa san bai dace ba kuma ya yi wa doka karan tsaye ne da kuma yi wa waɗanda suka jikata ko kaɗuwa da marasa rai a yayin tarzomar rashin adalci. Ta ce abin kunya ne wannan mataki da ya ɗauka da ma yi wa 'yan sanda rashin adalci. Bayan wannan mataki da shugaban na Amurka ya ɗauka, ya kuma bayyana wasu sabbin dokoki, ciki har da batun ayyana dokar ta ɓaci akan bakin haure da iyakar Amurka da Mexico. Kazalika ya sake fitar da Amurka daga cikin yarjejeniyar Paris akan saurin yanayi. Daga cikin dokokin nasa ma har da batun ficewa Amurka daga Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana. To daga siyasar Amurka sai kuma ta Najeriya, inda yanzu haka rikici ya sake kunno kai a cikin babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar wato PDP, bayan sakataren watsa labaranta ya bayar da sanarwar cewa jam'iyyar ta amince da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja da ke sauke Samuel Anyanwu daga kan mukamin sakataren jam'iyyar na ƙasa da kuma maye gurbinsa da Sunday Ude Okoye. Daga bisani kuma shi ma mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar Ibrahim Abdullahi ya fitar da wata sanarwa da ke cin karo da ta farko, inda yake cewa har yanzu Sanata Samuel Anyanwu ne sakataren jam'iyyar, har sai kotun ɗaukaka ƙara ta kammala yanke hukuncinta a watan Fabrairu mai zuwa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Jam'iyyar ta PDP dai ta bayyana cewa babu wani rikici da ya dabaibaye ta, kuma wannan ziyarar da wasu ke dangantawa da baraka ba haka ba ne. Kasancewar a yanzu suna jiran hukuncin da kotun za ta yanke ne kafin sanin mataki na gaba. Mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar ta PDP na ƙasa, Ibrahim Abdullahi, ya ce batun da ke gaban kotu ba za a zurfafa bayani game da shi ba. Kazalika 'yan jam'iyyar masu biyayya ne tun asali.
To abin da dai muke a kai yanzu shine babban sakataren jam'iyyarmu na PDP na ƙasa, Sanata Samuel Anyanwu ne, a cewar kotu an samu hukunci a 20 ga watan Disamba wanda ya hidda shi a matsayin sakataren jam'iyya babba ya ba Honorable Ude Okoye wannan kujera. To amma tuni ya yi ƙara, ya ɗaga ƙaran zuwa kotun koli na ƙasa. Ya kuma nemi ita kotun da ta bashi daman a dakatar da hukuncin da aka bayar na wannan kotun na sashen Enugu.
Inda wannan ƙaran hukuncin na farko ya fito.
To kamar yanzu wani matsayi kenan za a iya cewa ake ciki a jam'iyyar ta PDP, kasancewar wasu suna ganin akwai rikici da ke ta ci gaba da kunnukai?
A idon doka, ko ba mutumin da ya san shari'a ba ya san duk sadda aka ce an ɗaga ƙara, musamman kuma aka ƙara da cewa an nemi a tsaida hukuncin da ya gabata, ya san cewa ya wajaba ga kowa ya dakata sai wannan hukuncin ya fito. Ba kawai da ka ake abin ba, shi ne sakataren jam'iyya na PDP na ƙasa har sai kotu ta hidda sakamakon ƙarar nan da ya ɗaga.
Mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar ya kuma ce PDP za ta zama mai lumana tare da shirin kare matsayinta a ranar 5 ga watan gobe na Fabrairu, lokacin da za a gudanar da sauraron shari'ar a gaban kotu. Wannan turka-turka da ke ci gaba da mamaye jam'iyyar PDP ya sa masana lamuran siyasa sun bayyana cewa muddin ta yi sake, wankin hula na iya kai ta dare. Farfesa Kamilu Sani Fagge malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano.
A shi dai rikicin PDP ya samo usuli ne tun ma kafin zaɓe na 2015, inda ta samun rigingimu wanda ya kai ta ga darewa ta faɗi zaɓen 2015. To tun daga wannan ita jam'iyyar PDP ta kasa haɗa kanta ta ɗauki matakinta na babbar jam'iyya ta hamayya, sai rigingimu iri-iri suke faruwa. To gashi yanzu har ta kai ga ita jam'iyyar ana cikin wannan badakala na batun sakatare shugabancinta gaba ɗaya. To gaskiya shine muddin ba jam'iyyar ƙoƙari ta yi ta warware wannan matsalar ba, to wannan abin zai ci gaba da mata illa babba a zaɓuka da yawa. A misali, ko zaɓen nan na 2023 mun ga wa'anda suka bankara bayansa irin gwamnonin nan biyar a wanda Wike yake wa jagora, su kuma kaga su kowanne ya iya yin ƙoƙari ya kawo jiharsa a zaɓe na gwamna, amma a zaɓen shugaban ƙasa suka juya wa ita jam'iyyar PDP baya, inda ta faɗi zaɓe APC ta ci a wannan jihohi.
Rigimar dai ta sake kunna kai lokacin da ɓangaren jam'iyyar daga kudu maso gabashin ƙasar ya zaɓi tsohon shugaban matasa na ƙasa Sunday Ode Okoye domin ya maye gurbin Sanata Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar bayan da ya fito takarar gwamnan jihar Imo, inda a yanzu kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke hukuncin cewa Sanata Anyanwu ya ci gaba da riƙe mukamin har sai an kammala hukunci na ƙarshe. Wannan dai ya sa wasu ke kallon ƙaruwar rikici nan da can a cikin jam'iyyar zai ƙara samar da baraka tsakanin 'ya'yanta muddin aka ci gaba da tafiya a haka. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yayin da rikicin cikin gida ke daɗa kamari a jam'iyyar PDP, can kuwa a jihar Kano ƙoƙarin warware rikicin ake yi tsakanin tsaffin gwamnonin jihar guda biyu, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje. Inda bayan shafe tsawon shekaru ba a ga maciji da juna tsakanin tsaffin aminan kuma abokan tafiyar siyasar guda biyu, yanzu haka magoya bayansu na kira da a yi sulhu. Inda tuni bayanai ke cewa shirye-shirye sun yi nisa domin ganin an cimma hakan. Ga rahoton da wakilinmu na Kanan Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Tsawon lokaci dai waɗannan jigajigan 'yan siyasar na Kano abokan tafiya ne a siyasance. Kwankwaso ya yi gwamna shekara 8 tare da Ganduje a matsayin mataimaki, sannan ya tsayar da shi takarar gwamna inda ya shafe shekara 8. To sai dai tafiyar tasu ba ta yi nisa ba bayan Ganduje ya zama gwamna suka ɓaɓe aka raba gari. Wasu dai na kallon Ganduje na neman ya ƙwatarwa kansa 'yanci ne, a yayin da wasu ke kallon lamarin da cin amana. Hakan dai ta sanya magoya bayan ɓangarorin biyu ke yi wa juna habaici da zazzafan suka da kuma ci gaba da ƙalubalantar juna a dukkan wani lamari. Na gaba-gaba wajen ganin an yi wannan sulhu su ne Murtala Sule Garo da Baffa Babba Ɗan Agundi daga ɓangaren Ganduje, sai kuma wani ɗan majalisa Abdulmumini Jibrin Kofa daga Kwankwasiyya. Ko me yasa waɗannan ɓangarori suka bijiro da maganar wannan sulhu a wannan gaba? Malam Kabiru Sufi mai sharhi ne kan harkokin siyasa a Najeriya.
To babbar buƙatar dai ba ta wuce ta yawanci ga 'yan siyasa ganin cewa dukkaninsu sun yi nasara ko kuma su magoya bayan su ɗin ba buƙatar da ta sa suke wannan su kuma suka bijiro da wannan kiran. Na ɗaya daga cikinsu shine kowannensu yana ganin akwai buƙatar yin nasara, akwai kuma buƙatar wato kambama tafiya. Su suke ganin kamar idan an haɗu ɗin kamar tafiya za ta fi bunƙasa kamar yadda take a da lokacin da suna a haɗe. Wasu suna Ganin a haka ɗin wato uku uku ta gaza uku ne, akwai wani naƙasu da rarrabuwar ta jawo wanda suke ganin kamar idan an zo aka haɗu to za a ci moriya sama da ƙasa. A wannan ne yasa wasu suke ganin cewa lallai ya kamata a zo a haɗe ɗin domin cin wannan moriyar. Daga cikinsu akwai 'yan siyasa, daga cikinsu kuma akwai waɗanda ba wai buƙatar siyasa ba ce, duban jihar ce yasa suke wannan kiraye-kirayen.
Wasu dai na ganin mai yiwuwa akwai wata ɓoyayyiyar manufa ta neman a yi wannan sulhu tsakanin mutanen biyu.
Eh, ba za a rasa wata ɓoyayyiyar manufa ɗin ba, amma dai tunda ta zama a ɓoye sai dai ta bar mutane da hasashe. Hasashen kuma shine ba zai rasa nasaba da ai ta hasashen cewa watakila abin da al'umma suke hari ba shi masu kiraye-kirayen suke hari ba. Amma dai tunda a ɓoye yake, kamar yadda na faɗa, ya bar mu da hasashen cewa wannan ɓoyayyiyar manufar watakila wata manufa ce da take wadda su masu kiran kaɗai za ta taimakawa, ba lallai ta taimaki al'umma ba, wato kamar self-serving wata buƙata ce ta sa suka ɓoye a bayanta suke yin kiraye-kirayen. Lalle kan ba za a rasa wannan ɓoyayyiyar manufa ba, amma tunda a ɓoye take mu sai dai mu yi hasashe, amma dai ba za a iya yanke tsammani ba cewa ba za a iya zama inuwa ɗaya ba. Kuma watakila a baya iya cewa an ga waɗanda suke da irin wannan hamayya ɗin da juna kuma, amma wani lokacin sai a ga sun haɗe ɗin a guri ɗaya, wanda kuma daga baya har a yi ta mamaki ya aka yi hakan ta faru. To ko da a tsakanin waɗannan jagorori guda biyu ba za a yanke ƙauna ba, duk da dai an samu wato farraƙa da kausasa kalamai da sauran irinsu, amma za a iya cewa ba zai hana wato a ga an haɗe ɗin.
A baya dai har wani kwamiti gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafa wanda zai yi aikin haɗa kan shugabannin da suka mulki jihar da 'yan kasuwa da ƙwararru da malamai a wani mataki na saita Kano. To sai dai har yanzu ba a sake jin ɗuriyar wannan yunƙuri ba tun bayan da aka ƙaddamar da kwamitin a bara. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To a unguwar Hotoro da ke jihar Kano yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. To har yanzu dai muna Najeriya ne, inda hukumar sadarwar ƙasar NCC ta amince da buƙatar kamfanonin sadarwar ƙasar ta ƙara kuɗin kiran waya. Ƙarin dai ya kai kashi 50 cikin 100. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar hukumar sadarwar ta Najeriya, wadda mai magana da yawunta Robin Moka ya fitar, ta bayyana cewa kamfanonin sadarwa sun miƙa mata buƙatar ƙarin kuɗin ne sakamakon yanayin da ake samu a ɓangaren kasuwa. Hukumar ta kuma tabbatar da cewa an yanke wannan shawara ne bayan tattaunawa mai zafi da manyan masu ruwa da tsaki a sassan gwamnati da masu zaman kansu. Sai dai sanarwar hukumar ta NCC ta ce ƙarin ba zai wuce kashi 50 cikin 100 da kamfanonin sadarwar suka nema a zaman da suka yi da su a kwanakin da suka gabata. Sai dai sanarwar ta NCC ta ce ƙarin ya zo ne bisa la'akari da irin sauye-sauye da za su yi tasiri ga ɗorewar kasuwanci a tsakanin 'yan Najeriya. Hukumar NCC ɗin ta kuma ƙara da cewa tun shekara ta 2013 ba a yi wani ƙari kan farashin kuɗin kiran waya ba, duk kuwa da tsadar da kamfanonin ke fuskanta da suka shafi harkokin yau da kullum. Haka kuma NCC ta ce ƙarin da aka amince da shi zai magance giɓin da ake fuskanta a ɓangaren gudanar da al'amuran yau da kullum da kuma na kuɗin kira, tare da tabbatar da cewa an biya masu amfani da wayoyi bukatunsu. Hukumar ta NCC ta ce ta lura da cewar daidaituwar ya zama dole ne don ci gaba da saka hannun jari a ɓangaren more rayuwa da kirkire-kirkire da inganta ayyuka don amfanar da masu amfani da su ta hanyar ingantattun ayyuka da kuma ingantacciyar hanyar sadarwa. Ta kuma umarci kamfanonin da su aiwatar da sabbin farashin a bayyane tare da ilmantar da masu amfani da su kan sauye-sauyen da hakan ya haifar. Hukumar NCC ɗin ta tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa za ta ci gaba da yin aiki tare da masu ruwa da tsakin don samar da ingantaccen yanayin sadarwa da ke kare bukatunsu tare da su kamfanonin sadarwar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya yanzu kuma sai Ghana, inda shugaban Ghana John Dramani Mahama ya ƙaddamar da wani kwamiti mai mambobi takwas da zai yi aikin yin bitar kundin tsarin mulkin ƙasar domin gano wasu dokoki da ya kamata a ce an yi wa garan bawul domin inganta tafiyar da harkokin gwamnati. Sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta bayyana cewa an zaɓo mambobin kwamitin ne saboda ƙwarewarsu da kuma jajircewarsu wajen yi wa ƙasa hidima, inda ake sa ran za su kammala wannan aiki cikin wata 5. Daga Accra, babban birnin Ghana, wakilin Fahad Adam ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan dai shine kwamiti irinsa a karo na uku da aka kafa a shekarun baya-bayan nan domin yin bitar kundin tsarin mulkin ƙasar Ghana na shekarar 1992 da manufar aiwatar da wasu sauye-sauyen da aka daɗe ana muhawara akan cewar za su ƙara wanzar da demokradiyyar ƙasar. Shugaba Mahama ya kafa kwamitin mutane takwas na ƙwararru daga fannoni daban-daban a wani yunƙurinsa na cika ɗaya daga cikin manyan alƙawuransa na zaɓe. Daman dai al'ummar ƙasar ta Ghana sun daɗe suna fafutukar ganin aiwatar da garan bawul ga kundin tsarin mulkin. Hamza Adam wani ɗan jarida ne a ƙasar ta Ghana wanda ya ce ya yi maraba da wannan kwamiti har ma ya ba da shawara kamar haka.
Shawara dai ne kawai ga wannan kwamiti shine ta yi ƙoƙari ta mai da hankali kan baiwa al'umma na ƙasan Ghana ƙarfi, kasancewa Ghana jigo ne a cikin jerin ƙasashe a nan nahiyar Afirka da dimokuraɗiyyanta ya samu karbuwa. Har in aka yi zaɓe ne aka fitar da shugaba na karamar hukuma ko kuwa gunduma, wannan ya taimaka ƙwarai da gaske ya bar ma dimokuraɗiyyar mu ya samu karbuwa, la'akari da yadda ake yi a nan ƙasar in shugaban ƙasa ya zaɓi wato shugaba na gunduma akan yi a samu rashin fahimta. Sa'an nan na biyu kuma batun wato iko da shugaban ƙasa ke da shi na ayyana babban alkali na alkalai na ƙasan Ghana, wato Chief Justice, da kuma shugaba na hukumar zaɓen ƙasan Ghana. Abu ne da ya kamata a ce gaba ɗaya a namu dai ra'ayi ya kamata a samu kwamiti ne na musamman da za ta ringa tantancewa tare da tabbatar da wanda ya fi cancanta da ya jagoranci babban alkali na alkalai na ƙasan Ghana. Haka zalika shugaba na hukumar zaɓen ƙasar, la'akari da abubuwan da suka faru.
An ɗorawa sabon kwamitin da aka kafa alhakin ɗorawa daga inda kwamitocin baya suka tsaya a aikinsu na bitar kundin tsarin mulkin ƙasar domin aiwatar da wasu sauye-sauyen da masana suka ce tabbas za su sanya demokradiyya ta ƙara zaman dirshan a ƙasar ta Ghana. Ana sa ran manyan sauye-sauyen da za a aiwatar za su inganta gaskiya tare da iyakance ikon zartarsuwa na ɓangaren shugaban ƙasa da gudanar da zaɓen gundumomi. Sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta Ghana ta fitar ta bayyana cewa an zaɓo mambobin kwamitin ne saboda ƙwarewarsu da kuma jajircewarsu wajen yi wa jama'a da ƙasa hidima, inda kuma ake sa ran za su kammala bitar a cikin watanni 5 sannan su gabatar da rahoto ga shugaban ƙasa. Wannan dai shine karo na uku da ake irin wannan yunkurin yayin da al'ummar ƙasar ta Ghana suke addu'ar wannan karon kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga batun gyaran kundin tsarin mulki sai kuma na addini, inda ɗarikar musulmi ta baya a Senegal tana da wata hanya ta musamman wajen gudanar da hidindimu na addinin musulunci ga shehunansu waɗanda suka gada tun iyaye da kakanni. Suna da wani tsari na daban game da yadda suka ba da gaskiya kan addinin Islama. Wannan fahimta ta kasance ta hanyar sadaukarwa da tsarkake imaninsu da yi wa shehunansu hidindimu tuƙuru. Rukiya Bule, wacce ta lashe kyautar BBC ta Komla Dumor, ta aiko mana da wannan rahoto.
A unguwar Mbake Kadiyo a Touba, wani birni a tsakiyar ƙasar Senegal, wasu musulmi mabiya ɗariƙar sufaye sun gudanar da hidindimu na ibada dab da faɗuwar rana. Sanye da tufafi mai ratsin ɗinke-ɗinke kala-kala, kuma suna tafi tare da bibiyar aman sautin ganguna da ake kaɗawa suna rawa a cikin da'irar kusa da kusa da ke a wajen wani masallaci. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin addini masu ɗaukar hankali a Senegal. Baye Fall ƙungiya ce cikin sahun ƙungiyar Ikhwan Mouride, wani ɓangare na ƙungiyar sufaye ta musulunci a Senegal. Amma waɗannan musulmi suna gudanar da hidindimunsu ga manyan shehunansu da kuma kalifofinsu, wanda ibadarsu ga Allah tana da nasaba da haka. A irin imani da tunanin 'yan ɗariƙar Baye Fall, Mam Samba shine shugaban wannan al'umma.
The philosophy of Baye Fall community is very focused in work.
Cikin wani yanayi na nuna ƙwanji da imani, tunaninsu ya karkata kan ɗariƙar Baye Fall.
The philosophy of Baye Fall community is very focused in work.
Al'ummar tana mayar da hankali sosai ga irin hidindimun aiki tuƙuru da suke gabatarwa da ƙarfinsu.
We say it's a mystical kind of working. Work is for us devoting to God.
Mun ce aiki ne na sufanci, aikin shi ne wani ɓangare na ibadarmu.
Mam Samba shine shugaban wannan al'umma. Sanye da ratsin yarduka mai launin lemo da ruwan ƙasa, yana zaune a kan tabarma ƙarƙashin inuwar wajen gidansa a Indem a yammacin Senegal.
The Baye Fall style is original, is authentic because the Baye Fall style is original, is authentic because
Salon mabiya Baye Fall dai tun na asali ne, tufafinsu mai ratsin yadudduka daban-daban na nufin duniya baki ɗaya, kuma hakan yana nufin za ku iya zama musulmi tare kuma da ra'ayin al'adunku.
the patchwork is means universality and that.
Yunkurin Baye Fall ga hidimar aiki tukuru na rinjayar yawancin tsarin hidindimunsu na tattalin arzikinsu a Senegal, yayin da uwar ƙungiyar Mouride ke cikin cinikayyar kasuwancin gyada mai fa'ida a Senegal.
We have a NGO part, we have a cooperative part, a social business part.
Muna da ɓangaren ƙungiyar sa-kai mai zaman kanta, muna da ɓangaren zuba jari na haɗin gwiwa da ɓangarorin kasuwanci da zamantakewa.
We have a NGO part, we have a cooperative part, a social business part. We want to do more. We want to create more employment because young people need it here in Senegal.
Muna son mu bunƙasa hakan, muna so mu ƙara samar da ayyukan yi, matasa suna buƙatar su a nan Senegal.
A babban masallacin Tauba, cibiyar addinin Maulid na duniya, Baye Fall na taka muhimmin rawa wajen kula da masallacin a matsayin wani ɓangare na ibadar su ta hanyar aiki da hidima. Sheikh Sene shine tsohon shugaban jami'ar Bambey.
It is the Baye Fall that was the guarantee of the security of Touba. It is the Baye Fall that was the guarantee of the security of Touba.
Ɗariƙar Baye ta kasance tabbacin tsaron Tuba da tsaron lafiyar halifansu. Babu wanda ya isa ya kawo wargi a Tuba.
Nobody dared do.
Titunan babban birnin ƙasar Dakar, wani abu da Baye Fall ta musanta.
Those people will go and get dressed up like Baye Fall, beg in the street like Baye Fall.
Waɗancan mutanen za su je su yi shiga kamar ta Baye Fall, suna bara a kan titunan birnin, alhali kuwa su ba daga Baye Fall suka fito ba.
Those people will go and get dressed up like Baye Fall, act like Baye Fall in the street, beg in the street like Baye Fall.
Idan muka sake komawa ƙauyen Ndem, shugaban al'ummar Baye Fall, Mam Samba, ya yi imanin cewa ana samun ƙarin matasa suna shiga cikinsu. A hali yanzu akwai kimanin mutum 700,000 a cikin ƙungiyar.
To a gaida Umar Shehu 'yan Leman da fassarar rahoton Rukiya Bule. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Yau ne za a ci gaba da wasannin Champions League karawa cikin rukuni. Wasu daga fafata da za a yi Liverpool da Lille, Barcelona za ta je Benfica, Atalanta da Sturm Graz, Monaco da Aston Villa, Bologna da Borussia Dortmund, Club Brugge da Juventus da na Atletico Madrid da Bayer Leverkusen. A jiya Chelsea ta koma cikin 'yan hudun farko a teburin Premier League bayan doke Wolverhampton. Chelsea ta yi nasara kan ƙungiyar Molineux da ci 3-1 Stamford Bridge a karashen wasan mako na 22. Chelsea ta haɗa maki 40 kenan da tazara huɗu tsakani da Nottingham Forest ta uku, ta kuma baiwa Manchester City tazarar maki biyu da take ta biyar. Watakila Marcus Rashford ya ci gaba da buga Manchester United wasanni nan gaba. Rabon da Rashford ya wa United ta maulacin 12 ga watan Disamba a karawa da Viktoria Plzen a Europa League. Mai shekara 27 ya zauna a benci a wasan da Newcastle ta yi nasara a kan United ranar 30 ga watan Disamba a Old Trafford. Wasu ƙungiyoyi da dama na zawarcin ɗan wasan tawagar Ingila wanda aka ce makomarsa Old Trafford tana hannunsa. Mai tsaron bayan Liverpool Ibrahim Konate ya ce yana da batun tsawaita kwantiragi da ƙungiyar. Amma ya ce ya mayar da hankali kan yadda za a kai Liverpool ga gaci. Yarjejeniyar ɗan wasan Faransa za ta ƙare a ƙarshen kakar baɗi. Ya ce yanayinsa ba iri ɗaya ba ne da na Virgil van Dijk da Trent Alexander-Arnold da kuma Mohamed Salah waɗanda ke kakar ƙarshe a ƙungiyar. Konate mai shekara 25 yana taka leda tare da Virgil van Dijk a gurbin masu tsare baya. A jiya aka raba jadawalin Copa del Rey zagayen ƙungiyoyi takwas da suka rage a wasannin bana. Ana sa ran kuma za su ke cire ni a cikin watan Fabrairu. Barcelona za ta je Valencia, Real Sociedad da Osasuna, Atletico Madrid da Getafe da wanda Real Madrid za ta karɓa kunce Leganes. Yau ne za a yi karan batta tsakanin Carlos Alcaraz da Novak Djokovic a zagayen kwata final Australian Open. Wani ne karo na takwas da za su fafata a tsakanin su, Djokovic ya yi nasara huɗu. Mai fatan lashe Australian Open na 12 Grand Slam na 25 jimilla a Melbourne.
To a gaida Muhammad Abdu. Zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. Masu da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin wanda Aisha Sharif Baffa ta haɗa, a gaida Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC. Mu haɗa a hantsi nan da minti 30.